Labari da ɗumi-ɗuminsa. Domin ku a yau hankalin duniya ya karkata zuwa birnin Geneva na ƙasar Switzerland, inda jami'an gwamnatin Amurka da na ƙasar Iran suka sake zama a zagaye na uku domin tattaunawa wadda masana ke kallonta a matsayin hanya mafi muhimmanci wajen kauce barkewar sabon rikici a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar ta Iran. Tattaunawar dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke ƙara barazanar kai farmaki idan ba a cimma sabuwar yarjejeniya kan shirin nukiliyar ƙasar Iran ba. Wannan zama dai ya zo ne cikin yanayi na tashin hankali sakamakon gagarumin girke sojojin da Amurka ke yi a yankin na Gabas ta Tsakiya, musamman a yankin Tekun Fasha wanda ya iyaka da ƙasar Iran. Kuma wannan girke kayan yaƙi da sojoji da Amurka take yi shine mafi girma tun bayan mamayar da ƙasar Amurka ta yi wa Iraki cikin shekara ta 2003. Wannan taruwar makamai da jiragen ruwan yaƙi da na sama na nuni da matakin matsin lamba da Amurkan ke ɗora wa ƙasar Iran, abin da ke ƙara bayyana manufar danniya maimakon tattaunawa ta gaskiya. Bayan tattaunawar ta ɗauki kusan sa'o'i 3 a yau ɗin, an dakatar da zaman domin ɗaukar hutu. Ministan harkokin wajen Oman Badr Al-Busaidi, wanda ke shiga tsakani, ya bayyana cewa ɓangarorin sun musanya ra'ayoyi masu ƙirƙira da nagarta wanda akwai haske cikinsu, tare da nuna fatan za a samu ƙarin ci gaba a zaman tsakanin Amurka da Iran kan wannan turka-turka. Sai dai duk da waɗannan kalamai na diplomasiya, har yanzu ba a ga tabbatacciyar hanya zuwa yarjejeniya tsakanin ƙasar Amurka da Iran ba. Shugaba Trump dai ya ce yana fifita warware rikicin ta hanyar tattaunawa, amma a lokaci guda ya bayyana cewa yana nazarin yiwuwar kai farmaki kan ƙasar ta Iran idan har ƙasar Iran ɗin bata yarda da muradai da bukatun Amurka a bisa wannan yarjejeniya ba. Abin tambaya a nan shine, menene ainihin buƙatar Amurka? Har yanzu dai Amurka bata fayyace dalla-dalla sharuɗan da take nema ba, musamman bayan watanni 8 da kai hare-haren da ta yi na bama-bamai kan cibiyoyin nukiliyar Iran a cikin shekarar da ta gabata. Iran ta yi watsi da buƙatar Amurka na dakatar da tace sinadarin uranium wanda take amfani da shi domin samar da shirinta na nukiliya na makamin ƙare dangi a cikin ƙasarta. Iran ɗin tana mai jaddada cewa hakan haƙƙinta ne a matsayinta na ƙasa mai cikakken iko. Duk da haka, alamomi na nuna cewa ƙasar Iran na iya bayar da wasu sassauci na matsayarta domin samar da daidaito mai ɗorewa. Ɓangaren Iran dai a tattaunawar na ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje Abbas Araghchi, yayin da ɓangaren masu shiga daga Amurka ke wakilta ta hannun jakadanta na musamman a yankin Gabas ta Tsakiya, wato Steve Witkoff, da sirikin shugaba Trump Jared Kushner. A makonnin baya-bayan nan dai Amurka ta tura dubban sojoji da jiragen ruwa biyu masu ɗauke da jiragen yaƙi tare da jiragen sama na yaƙi da na cika sararin samaniya. Wannan tarin ƙarfi da Trump ya kira armada na ƙara nuna salon matsin lamba da ƙarfin tuwo da Amurka take nuna wa ƙasar Iran maimakon samar da yanayin amincewa na tattaunawa diflomasiya. Tun farko dai shugaba Trump ya fara barazanar kai farmaki kan Iran ne bayan zanga-zangar cikin gida wadda aka yi a cikin ƙasar ta Iran bisa yanayin tattalin arziki da faɗuwar darajar kuɗin ƙasar Iran. Amma daga bisani hankalin Trump ya koma kan shirin nukiliyar Iran ɗin, wanda ya daɗe yana zama jigon saɓani da ke tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Shekaru da dama dai Amurka da Isra'ila suna zargin ƙasar Iran da ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya a asirce. Sai dai Iran ta nace cewa shirinta na nukiliya domin amfani ne na zaman lafiya da ciyar da ƙasar ta gaba kawai, duk da cewa ita ce ƙasa ɗaya tilo da bata mallaki makamin nukiliya ba, amma ta kai matakin tace uranium ɗin, sinadarin samarwar, kusa da na makamin. A jawabinsa na ƙasa a gaban majalisar ƙasar ta Amurka, Shugaba Donald Trump ya sake maimaita zarge-zargen cewa ƙasar Iran na ƙera makamai masu linzami da za su iya kai wa Amurka hari nan gaba kaɗan, ba tare da gabatar da cikakkun hujjoji ba. Haka kuma ya kira Iran babbar mai ɗaukar nauyin ta'addanci a duniya, musamman yankin Gabas ta Tsakiya. Kalaman da ƙasar Iran ta bayyana a matsayin farfaganda da tsabagen ƙarya daga Trump ɗin. A watan Yunin da ya gabata dai na shekarar da ta gabata, Amurka da Isra'ila sun kai hari kan cibiyoyin nukiliya uku na ƙasar Iran, inda Amurkan tana mai cewa ta lalata su gaba ɗaya bayan harin. Amma Iran ta ce ta dakatar da ayyukan tace uranium ɗin bayan harin, duk da cewa bata baiwa jami'an hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya damar shiga wuraren da aka lalata ba. Shugaba Trump ya ce har yanzu bai ji kalmar da yake so daga ƙasar Iran ba, wato cewa ba za ta taɓa mallakar makamin nukiliya ba. Sai dai sa'o'i kafin jawabinsa, ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya wallafa cewa a shafinsa na X cewa Iran ba za ta taɓa ƙera makamin nukiliya ba a kowane hali, irin nukiliyar da ƙasar Amurka da ƙawayenta suke tsoro. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran ya zargi Amurka da maimaita manyan ƙarerayi kan shirin nukiliyar ta Iran da makamai masu linzami da kuma batun zanga-zangar da ake yi cikin ƙasar Iran ɗin. Wannan musayar kalamai na ƙara nuna rashin amincewa tsakanin ɓangarorin biyu na Amurka da Iran. Daga cikin shawarwarin da ake tattaunawa da yau a birnin na Geneva a Switzerland, akwai yiwuwar kafa haɗaɗɗiyar ƙungiyar yankin Gabas ta Tsakiya da za ta kula da tace uranium, wato sinadarin da ake amfani da shi domin samar da nukiliya, da kuma makomar kimanin kilo 400 na sinadarin uranium mai ƙarfi da Iran ke da shi, tare da tsarin sa ido da tabbatar da gaskiya. A madadin haka, Iran na buƙatar ɗage takunkuman tattalin arziki da suka jefa ƙasarta cikin matsin lamba, ta kuma jefa kuma hakan ya jefa 'yan ƙasarta cikin matsin rayuwa. A ƙasar Iran na ganin wannan matsayin haƙƙinta ne, domin takunkuman sun shafi rayuwar al'ummar ta, fararen hula da sauran al'umma fiye da masu yanke hukunci. Sai dai har yanzu ba a san irin sharuɗan da shi shugaba Trump zai amince da su ba. Iran ta riga ta ƙi amincewa da tattaunawa kan iyakance shirinta na makamai masu linzami ko kuma katse goyon bayan ƙawancen da take kira da Axis of Resistance. Rahotanni daga kafafen yada labarai na Amurka sun ambaci yiwuwar kai farmaki kan rundunar kare juyin juya halin Iran ko cibiyoyin nukiliya domin matsa lamba. Har ma ana hasashen cewa ana iya kai ga ƙoƙarin kifar da jagorancin koli na shugabancin ƙasar Iran bisa jagorancin Ayatollah Ali Khamenei, wanda ake ganin shi ma Ayatollah Ali Khamenei yana cikin mutanen da Amurkan take ƙoƙarin kashe su, matakin da zai iya jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin rikici mai tsawo. Iran ta bayyana ƙarara cewa duk wani hari da za ta mayar da martani ta hanyar kai farmaki kan sanonin sojin Amurka da muradun Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan na nuna cewa duk wani kuskure na iya rikidewa zuwa yaƙin da zai shafi ƙasashe da dama, ba iya yankin Gabas ta Tsakiya ba, har ma duniya baki ɗaya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a ɓangarensa ya gargaɗi cewa ba zai amince da wata yarjejeniya da bata haɗa da batun makamai masu linzami da ƙungiyoyin ƙawancen Iran ba, irin su Hezbollah da Houthi. Masana harkokin siyasar duniya dai na ganin wannan matsayi na iya ƙara matsin lamba kan Amurka. Waɗannan kenan kalamai na Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. To a ƙarshe dai, masana harkokin tsaro na duniya suna gargaɗin cewa yawan makaman nukiliya da Amurka da Isra'ila ke da su ya kamata ya sa a rungumi tattaunawa maimakon amfani da ƙarfin soja. Iran a matsayinta na ƙasa mai cikakken iko na da haƙƙin kare kanta da kuma yanke shawarar makomarta, yayin da al'ummar duniya ke fatan a samu mafita ta diflomasiya maimakon ƙara rura wutar rikici a wannan dambarwa da ake ciki. To wannan shine bayanin da za mu iya kawo muku a taƙaice dangane da zaman da ake yi na tattaunawar neman sulhu da neman zaman lafiya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wanda ake yi a birnin Geneva Na ƙasar Switzerland, wanda ya kasance zama na uku kenan bayan wanda aka yi a birnin Muscat a Oman da kuma wanda aka yi na biyu a birnin na Geneva.